To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku tare da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV. Domin samun cikakkun labarai da cikakkun bayanai, kada ku manta da ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin samun cikakkun bayanai. Wasu abubuwa da suka faru a fim ɗin Jamilun Jidda, rigima ta ɓarke a yanzu yanzu bisa yadda Jamilu ya nuna damuwarsa iya so zai auri Ruth, wato wacce ta musulunta a cikin ƙauyen da suka je da'awa. Matar Jamilu, wato ko Jidda, ta ɗau alwashi kuma ta lashe takobi, ta ce in dai suke ya auri Ruth to fa za ta kashe kanta, kuma shi ma za ta kashe, sannan kuma ita ma za ta kashe ta. Abubuwan da Jidda ta fito ta faɗa wa Jamilu kenan, ta ce wallahi sun mutula in dai tsaye sa ya auri Ruth to fa ya tabbatar da sai ta kashe ta, kuma sai ta kashe, sannan ta ma ta zo ta kashe kanta daga baya. Wannan dalilin ne isa mahaifiyar Jidda ta ba wa Jidda goyon baya kuma ta ɗaure mata gindi 100%. Mahaifin Jidda ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga auren da aka yi. Ku tsaya ku ji abubuwan da mahaifin Jidda ya fito ya faɗa, wato ko Professor. Kana jin wannan zancen nasu Professor, ka san abu ne wanda ko a gaske zai iya yiwuwa kuma ba zai iya yiwuwa ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Professor, wato ko baban Jidda. Ai dama ya faɗa masa, sai da suka yi alƙawari da shi, ce ya tabbatar da ba zai wa ‘yarsa kishiya ba, kuma ya tabbatar da ita kaɗai zai aura, ko da in ba mutuwa ce ba, ba isa ya ƙara auren wata ba. Hakan ne isa Jamilu ya aka yi alƙawari da shi kuma ya amince da alƙawarin da aka yi da shi, sai da babanta ya tambaye shi, ka tabbatar da Jidda ba za ka yi mata kishiya ba, saboda ina son Jidda, sannan kuma ina ƙaunarta, sannan kuma ina gudun baƙin cikin Jidda, wato ko in ji mahaifinta, wato ko pro kenan, wato ko professor. Sai da suka yi wannan bakin da shi ya kai su uku a cikin ofis a cikin gidansa, ya ce tabbatar da yarsa ba zai mata kishiya ba. Ya amince da ƙudurinsa kuma ya amince da garantin da mahaifin nasa ya faɗa, mahaifin Jiddan kai ya faɗa. Buɗar bakin baban Jamilu, wato ko malam, ya fito ya ja hadisi kuma ya ja Ƙur'ani wa baban Jidda, yake cewa ai duk ɗan adam dama ai Ubangiji ya bashi dama ya aure mace daga ɗaya zuwa mace huɗu, sai dai idan ba za ka yi adalci ba aka ce ka auri ƙwaya ɗaya. Aka ce idan adalcin ma ba za ka ga baki ɗaya ba, auren ma to ka haƙura da shi saboda kar zalunci shiga ciki. Buɗar bakin professor sai yake faɗa baban Jamilu, ni za ka yi wa wa'azi kuma ni kake gaya wannan magana a matsayina na wanda na taimaka muku na ba ku ƴa, har kake gaya min wayannan maganganun, ji professor kenan. Malam ya fito ya faɗa wa professor, kuma professor kace kace ake cewa ai bai isa i bashi ba kuma bai isa ya hana su ba. Ya ce ba shi i basu ya ba, Allah ne ya basu ya, kuma idan Allah ya karɓa babu wanda ya isa ya ƙoƙari. Buɗe bakin professor sai ce eh, ai duk da hakan ya san da hakan, amma kuma ai shi yarsa ce, dole ya faɗa masa shi ya basa. Hakan ne isa ya ce masa idan ya shi ba saboda ba shi wasa ba, Allah ne ya bashi ya ba su ba, saboda idan da dan halin sa ne da ba za a bashi Jidda ba. Ita kuma Jidda ta nuna so da ƙauna akan mijin nata bisa yadda take son sa kuma take masifar kishi a kansa, har take ikirarin inda suke ce zai mata kishiya to fa zaman lafiya ga shi ya ƙare masa. Abubuwan da Jiddan ta faɗa kuma saboda ya san Jidda zafin kishi irin nata, abin da ya fi wannan ma za ta aikata, musamman ta ce za ta yi sai ta yi, ko ba ta ce za ta yi ba ta yi, banta kuma ta furta da kanta za ta yi. Wannan dalilin ne isa Ruth ta fara jin tsoro Jidda, saboda tana ganin Jidda za ta iya kashe ta kuma za ta iya sa mata guba ko kuma wasu abu da za ta sa ta rasa rayuwarta. Hakan ne isa jikin Ruth ya mutu, ita ce ita gaskiya za ta koma garinsu. Wannan dalilin ne isa Jamilu ya faɗa wa Ruth ce babu abin da zai faru kuma babu inda za ta je, a nan za ta zauna kuma tare da su za ta kasance. Ita kuma Jidda ta fito ta faɗa wa Jamilu, ta ce in dai Ruth ta ƙara kwana gidan nan to fa za a tsinci gawarta a waje, saboda ta ce wallahi sai ta kashe ta. Ku biyo mu ku ji yadda gizo yake saƙa tasa, inda aka ƙarshe rigimar tasu ta kasance.